A wanda yake zuwa kafin I. Misali a cikin Turanci, take AI shine topic ɗinmu yau wannan. Misali, muna da kalma this word sail, with this one tail, this one snail, this one chair, this one hair, paint, this one train, this one rain. Idan muka duba yanayin furcin kalmomin, duk suna fita da wani salo ne kamar na A. Ka ɗauka train, snail, ka ji yadda furcin yake fita. To wannan A ɗin mafi yawa idan ya zo a cikin kalma, in dai A ne kafin I, in a Hausa ne za mu ce I, amma in a Turanci ne A yake tafiya A. Shi yasa kalmomin mu sail, tail, snail, trail. An fahimta? To da wannan furcin yake tafiya. Bari mu sa su a cikin sentences. Misali, mu ɗauki kalman wait. Wait means kalman ta jira ba. For example, I will wait for you in my office means zan jira ka a ofishina. In kuka duba wannan sentence ɗin, kalmar mu ga ta nan a ciki, ita ce wait. I will wait for you in my office. An fahimta? Dad paid for the chair. Dad paid for the chair. In kuka duba, kalmar paid ita ce kalmar mu, means baba ya biya kuɗin kujerar. Sentence na uku shine we will go for the ride on a train. Za mu yi tafiya akan jirgin ƙasa. Na gaba shine a snail is on the trail. Trail means hanya, so dodon snail kuma tana nufin dodon koɗi. So a snail is on the trail means dodon koɗin ai dodon akwai dodon koɗi yana kan hanya. Dodon koɗi yana kan hanya. Trail shine hanya. Duk wani guri da saboda bi yau da gobe ya zama ya bada wata alama, wannan gurin sunan shi trail. Means wani zai ce ina aka sa batun path ko way, so duk su ma suna nufin hanya. An fahimta? To mafi yawa a Turanci yana zuwa da furucin A ne, ba wai a matsayin I kamar yadda yake a Hausa ba. Shi yasa muka revision ɗin all these words, we will see snail, trail, paint, paid, wait. An fahimta? Sai A wanda yake zuwa kafin Y. Shi ma A wanda yake zuwa kafin Y, in muka tuna duk wasu kalmomi da muka sani masu salon wannan furucin, za mu ji yana tafiya a matsayin A ne. Amma kamar ya nake nufi A wanda yake zuwa kafin Y? Wanda yake zuwa a ƙarshe, sannan wanda yake zuwa, wanda Y ne yake zuwa a ƙarshe amma kafin Y ɗin A ne. Misali, ɗauki kalmar day. Mun ji yadda furucin day ya fita? Day, day. Mun ji yadda ya fita? Hay, hay. Mun ji? Play, play. Mun ji yadda furucin A ya fita? Muna da spray, spray. Mun ji yadda furucin ya fita? To wannan salon da A yake zuwa kafin Y wanda ya zuwa a ƙarshe, shi ma furucin shi yana zuwa ne da wannan furucin. Amma fa ba wai sai ya zama sai a ƙarshe ba, tunda idan muka ɗauki kalmar praying, za a iya samun ing a gaba. Amma ko da ing ya zo a gaba, kai dai dama ka san iya kalmar pray ne, tunda a Turanci akwai wannan canje-canjen. Ana samun ing a jikin kalma, ana samun past tense ma. Misali, ɗauki kalmar pray na sallah. Kaga wannan pray kenan, wannan na biyu kuma praying, wannan kuma sai prayed. Amma dai ko ya suka zo, wannan furucin da A ya zo da shi a asalin kalmar na pray ba zai taɓa canzawa ya koma wani furuci na daban ba. Ɗauki kalmar spray na fesawa. Spray ga ta a haka. In ka ɗauki ta biyu, spraying, ana kan fesawan kenan. Dama Turanci na da haka, kowace kalma in dai kalmar aiki ce tana da yi, sannan tana da ana kan yin abin, sannan tana da an riga an yi. To yanzu kalmar mu na spray, in ka ɗauka spray fesawa, spraying ana kan fesawan, sprayed an fesa. Duk da haka dai furucin mu na wannan ay ɗin, wannan a matsayin A ɗin baya canzawa. Shi yasa kalmomin mu irin su say, he says he is looking for you, ya ce yana ta neman ka. He says he likes you, yana cewa yana son ka. So furucin say daidai yake da na kalmar furucin way, furucin way daidai yake da furucin lay, furucin lay daidai yake da furucin spray. Furucin spray daidai yake da furucin hay. An fahimta? To shi ma wannan a ɗin da yake, bari mu sa su a cikin sentences. For example, the first sentence is we will go this way. Za mu bi wannan hanya. We will go this way. Za mu bi wannan hanya. An ga way. An fahimta? We will. Will dama tana nufin zan yi. Go kuma tana nufin tafiya. This way kuma yana nufin wannan hanya. To, we will go this way. Za mu tafi wannan hanya. Akwai wani dabaru a Turanci. Idan ka samu wannan sentence ɗin da aka ce "We will go this way." Za mu bi wannan hanya. Kai kuma ba wai mu bane ba, kana so ka ce ne shi ne zai bi wannan hanya. Abin da za ka cire a cikin wannan sentence ɗin kawai we za ka cire, sai ka sa wa kake so ka ce? He. To sai ka ce "He will go this way." Zai bi wannan hanya. Idan kuma kai ba wannan hanyar za ka ce ba, waccan hanyar za ka ce, ka san this tana nufin wannan, that kuma tana nufin waccan. Sai ka ce "He will go that way." Zai bi waccan hanyar. Ɗan canjin kalma ɗaya a Turanci zai iya sawa ka samu ma'anar da kake da buƙata. Ba wai dole duk wani sentence da kake son kai magana da shi ba sai ka taɓa jin an yi magana da shi. A'a, in dai har ka san kalmomin, kai da kanka za ka harhaɗa. An ce we, mu, will, za a yi, go, tafiya, this, wannan, sai aka ce way, wannan hanya. So if you say "We will go this way," means za mu tafi wannan, za mu bi wannan hanyar, means za mu tafi wannan hanyar. To in kana so ka ce kuma menene, za mu tafi wannan masallacin. So abin da kawai zaka cire, way ɗin zaka cire, sai ka sa mosque a gurin. We will go this mosque. Za mu tafi wannan masallacin. Sai sentence na gaba, an fahimta? To we will go this way. Kalmar mu da muke nema mai wannan furucin da muke magana akai ita ce way. An fahimta? So we will go this way. Za mu tafi wannan hanya. Sentence na biyu shine "Mom will pay for me." Mama za ta biya min. Misali, kamar ya mama za ta biya min? A ce school fees ne, kuɗin makaranta ne. Sai ka ce "Mom will pay the school fees for me." Mama za ta biya mini kuɗin makaranta. Kalmar da muke nema wacce take daidai da furucin da muke magana akai ita ce pay. An gane? Pay daidai take da way wacce muka yi aiki a gaba. Dama kuma muna magana akan A ne wanda yake zuwa kafin Y. An gane? Mom will pay for me. Mama za ta biya mini. An fahimta? Mom will pay the school fees for me. Mama za ta biya mun kuɗin makaranta. To in ba kuɗin makaranta bane, in kuɗin mota ne fa? Kuɗin mota a Turanci shine fare. Fare, kuɗin mota, fare, fare, kuɗin mota. So mom will pay the fare for me. Mama za ta biya mun kuɗin mota. Mom will pay the fare for me. Mama za ta biya mun kuɗin mota. An gane? Kalmar da muke nema ita ce pay. An gane? So duk sanda ka samu sentence a Turanci, abin da ya kamata ka yi shine ka duba ka ga kai me kake so ka yi. In kai dai ka san kalmomin da suke ciki, za ka iya caccanza shi sau 100 duk yanda kake so. Mom will pay for me. Mama za ta biya min. Idan kuma abokinka ne zai biya maka fa, sai ya zama "My friend will pay for me." Abokina zai biya min. In kuma ƙaninka ne fa, "My young brother will pay for me." Ƙanina zai biya min. Idan kuma kawunka ne zai biya maka fa, sai ya zama "My uncle will pay for me." An gane? Za ka yi ta caccanza shi salo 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 sau da yawa. An fahimta? Sai sentence na gaba da za mu yi shine "The boys like to play in the hay. The boys like to play in the hay." Yara suna son su yi wasa a hay. Shine irin kamar a wasu ƙasashen za mu ga suna, kamar ba ma wasu ƙasashen ba, za a yi irin ciyawan nan haka, sai a yayyanke ta, a yayyanke ta, a yi dami dami, a tare ta a guri. Misali, muna yawan gani irin kamar a fina-finan India. To shine hay. Misali, ga hoton hay. An fahimta? So the boys like to play in the hay. Yara suna son su yi wasa a wannan kan ciyayin. In muka duba a cikin wannan sentence ɗin, muna da kalmomi guda biyu. Muna da play, sannan muna da hay. Muna da play, sannan muna da hay. An gane? The boys like to play in the hay. An fahimta? To wannan su ne sentence, shine sentences ɗinmu. Muna magana ne akan A wanda yake zuwa kafin Y, wanda yake furucin shi yake tashi a matsayin A, kamar kalman play, way, tray, hay, day. An fahimta? Insha Allah. To shikenan, bari mu yi magana akan A wanda yake zuwa kafin W. A kafin W a cikin kalmomin Turanci. A wanda yake zuwa kafin W yana tashi da furucin O ne. Misali, mu ɗau wannan kalman saw. So in muka duba za mu ga SAW ne.
To, mu ɗauko wata kalma, mu ɗauko kalmar draw, wacce ake samun drawing means zana wani abu ko? Draw. Mu kalli spelling ɗin draw. D R A W, amma muka furta za mu ji mun ce draw. An gane? Kamar yadda muka faɗi kalmar saw. Mu ɗau wannan kalmar crawl, crawl. Crawl means rarrafe. Crawl means rarrafe. In muka duba za mu ga C R A W L ne. Crawl means rarrafe. An fahimta? To, A wanda yake zuwa kafin W yana zuwa ne da furucin O mafi yawa a Turanci. Har kullum Turanci yana da wani exception. Zai iya yiwuwa a ce in aka ce komai haka yake, sannan sai ka ga kalma ɗaya ko biyu, amma zai za ka samu kusan kaso 95 ma wani abun haka yake, ba wani canji. An gane? To, crawl means rarrafe. Mu ɗau kalman dawn, means na ɗagowan alfijir, means asubahi. Dawn, D A W N, dawn. An fahimta? Sannan mu ɗau kalmar straw. Muka duba straw, ita ma za mu ga S T R A W ne. An fahimta? Straw. To, A wanda yake zuwa kafin W a Turanci mafi yawa yana zuwa da furcin O, O ne. An fahimta? Bari mu sa su a cikin sentences. Misali, sentence na farko shine "We saw two ducks in the pond." Mun ga, saw shine irin ka riga ka gani kenan, daga see aka samu saw. We saw two ducks in the pond. Mun ga agwagi guda biyu a cikin ko tafki, irin ɗan pond shine irin haka wani ɗan gulbi haka na ruwa. We saw two ducks in the pond. Mun ga agwagi guda biyu a cikin wannan gulbi ɗin. A snake crawls on the ground. A snake crawls on the ground. Maciji yana wannan tafiyan, macijin sunanta crawling. Crawling dama tana nufin rarrafe. To, jan ciki shi ma crawling ne. To, misali shine "A snake crawls on the pond" means maciji yana jan jikin shi haka akan ƙasa. An fahimta? So sai sentence na gaba. Just like sentence na gaba shine "Musa hit me in the jaw" means Musa ya bige ni a haɓata, ya naushe ni a haɓana. So jaw shine haɓa. Musa hit me in the jaw. Musa ya bige ni a haɓata. Idan muka duba duk wannan kalmomin da muka kawo misali, tun daga kan draw, saw, crawl, dawn, paw, duk furucinsu za mu ga duk spelling ɗinsu muka kalle su ga su nan. A ne kafin W, amma furucin a O yake tashi. To, insha Allahu a nan za mu tsaya. Mun riga mun yi muku magana, muna da class na yanda za a karanta, yanda za a rubuta, wanda mun kusan saura sati ɗaya mu fara karatu. In muka fara karatu kuma ba ma ɗiban ɗalibai saboda kar abin ya zama yayi yawa yanda ba ma tunani. Kuma kafin dai mu fara karatun muke gama yin registrations, in muka fara shi kenan. Sannan duk muna da wani class ɗin, wannan class ɗin shi kuma na kamar wanda suke da matsalan gani su karanta ko kuma su rubuta ko kuma su furta, shine wannan class ɗin. Sannan muna da class na biyu wanda muke yin shi a Telegram. Shi kuma class ɗin ya mai da hankali ne akan waɗanda suke cewa suna in ana magana da Turanci suna fahimta, sannan in suka gani a rubuce suna iya karantawa, sannan in suka karanta za su fahimta, matsalan su ba sa iya mayar da magana ne. Shi ma muna da class akan haka on Telegram, wanda shi ma muna duk sati, daga nan dai zuwa sati ɗaya duk za mu fara karatun. Duk wanda yake da sha'awa sai ya yi mini magana. Zan ajiye number na a profile. Duk wanda yake da batu buƙata zai ɗauka sai ya min magana. Na gode.